Alaikum salam.
Dan gyara da Allah, na manta cishar jiri.
A'a, bari in ɗauko maka.
Ke da ba san da na je ta ba.
Ni da ɗaki na, mai gida.
To na san da ɗakin ki ne, lungu ne na aje ta ba.
A'a, kai dai, kai dai, kuma in ɗauko maka.
To je ki ɗauko.
To bari in ɗauko maka.
Ni yarinyar to wai me ni da gidana ba za ta bar ni ba, hanyar ba ta ƙunshi wani abu. Ki hana ni ci. Lafiya yau. Sai an jima.
A dawo lafiya. Ya tafi. Ka manta takalmin ka, takalmin.
A yana da.
A'a, ka zo ka ɗau takalmin.
Walau na jasadi, na ido ne, na ruhi ne, a koma na mene ne. Azumi ya zo, azumi ya koya mana kamewa ne, mu kame kanmu. Ko kenan tabbatar da cewa mun kiyaye kuma wannan karatu.
Na'am malam, ina da
ko da
Wallahi istoman nan ta motsa. Dan yanzu ma halin da ake ciki, wanga zaman ma da nake daurewa ce nake. Wallahi wallahi ya istoma ta tashi. Batta ma samun tashi ma kawai ya azumi, wani lokaci ma ya azumi ana tsora kwana ɗaya.
Ka san haka ne, yanzu kana da istoma, karatun ma jiya baka za ka yi da kyau.
Wallahi cuta dai malam ta tashi.
Ta tashi gaba
Yanzu ma wanga zaman da na yi daurewa ce nake.
Subhanallah.
An dai ko ce dai ban
To yanzu yanda za a yi, shi yana da kyau azumin ma in ya zo ya zamana a ce mutum yana da lafiya. Za mu samu kenan ka bari yanzu in an tashi, in an jima sai ka dawo, sai in fara haɗa maka magani. Ai dama an saba haɗa ma in ka tashi, to sai a haɗa maka magani sai ka sha. To Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya muku albarka. Wannan karatun dai a ci gaba da yi, lazumin muka da kuma a tashi a tai, Allah samu. Ka dai gani sakamakon duk wanda ya aikata ba daidai ba, ko da a cikin almajirai ne, ka gani akwai hukunci ko? Ka tabbatar. Amma kuma kar ka saki ka ƙara yin sata abinci don baka samu ba abinci. Ba haka ba yake nufin kawai in ka gani za ka ɗauka. Da abin da ya zo gare ka shine naka, wanda kuma ba naka ba ba naka ba ne, in dai ba an ɗauka an baka ba. Kai almajiri, ka ji abin da na gaya ci gaba. Allah muku albarka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Wani lafiya?
Wallahi mai gida ba lafiya ba.
Me yake faruwa ne?
Yarinyar nan ce Ummi, tun ɗazu take kuka, na rarrashe ta amma abin ya ci tura.
Gaskiya da na san wanda ya yi wannan yarinya wannan abu, wallahi hukuma ce kawai za ta raba ni da shi. To yanzu tana ina?
Tana cikin ɗaki ta samu kwana.
To Allah ya kyauta.
Kai, kaji shirin garuwa.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Matsalar 'yan garuwa. Shirin ɗan garuwa. Shirin ɗan garuwa. Ga matsalar ɗan garuwa.
Mai gida ya shauka.
Wallahi na barki kina bacci shine na fito ni ma na zo na ɗan zauna nan, ga bacci ya fara kama ni.
Ni wallahi da ina barci, tunani ne ma nake kayan barci.
To tunani kuma?
Tun ɗazu abin ne ma nake ta tunani.
Wai ina mutane suke kai tunaninsu ne? Yanzu tallan ƴa mace zai iya riƙe ta? Gidaje nawa ta mallaka?
Ko ɗaya.
Mota nawa take da shi?
Babu.
Moto fa?
Duka ko ɗaya.
Ba ko ɗaya. Ƙungiyoyi masu zaman kansu da hukumomi da sarakuna da malamanmu na addini suna ta jan hankali akan tallan da ake ɗaura wa 'ya'ya ƙanana. Shi wannan talla da yara suke yi yana taimakawa wajen lalata tarbiyyarsu. Amma kuma mutane ba za su gane ba. Yanzu mai gari ya waya.
Wallahi ba ƙaramar damuwa ba ta shiga. Ni ma kaina ta gaya mini tun ɗazu, wallahi abun ne nake ta tunani har ma barci nake.
Kin san ma menene babban takaicin? Yanzu haka yarinyar ba ta karatu.
Allah ba ta, ita ta cire ta ma daga iba. Ita gani take wai sana'ar da take yi tana kama musu wani abubuwa na gida. Shi ne.
To wannan dalilin shi yake daƙile wa yara ficensu. Ya kamata yanzu a ce mu a yankin nan mun wuce wannan labarin.
Wallahi. Mijinta ma ba su baki ko ita kaɗai ita ce dai ma ta dage yarinyar sai ta yi sana'a. Gashi abin da ya faru. Ta zo kuma ita ma abin yanzu ta shiga damuwa.
Gaskiya abin bai daɗi ba. Ban ji daɗi ba. Ba abin da za a ce sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ma kaina ban ji ba daɗi. Allah dai ya mana magani.
Amin.
Abadura, lafiya kake ta wannan layin ka gashi ya zo har yanzu baka cika ba?
Wallahi oga ba lafiya ba. Ya babu mu ce ta kira daga gida. Wai ta yi min mata. Wai ita bata yarda da matan birni ba. Matsala ne. Ta shi ne abin ya biya dame ni.
A gaskiya ne, farin ciki ne ai. Yawa.
Oga baka san wani abu da yake faruwa ba ne. Yanzu rayuwar nan fa kaga ba abin da na tara. Kaga ban da gida, ban da kuɗi, ba wani dukiya mai da yawa ba wanda zan iya riƙe mata da ita. To amma maman mu ta hura wuta sai na je na yi aure kuma yanzu zan ba wai kwata-kwata ni na rasa me maman mu take tunani akan ta ce ita bata yarda da matan birni ba. Shi ne matsalar.
Nura, na ga kuma kai harkokinka kai ba wani bin mata ba, ba wani wannan ba caca ba kake. Kenan wannan duka ba nazarin da ya kamata ka damu kanka da shi ne.
Wallahi yanzu idan na fita da ruwan ne kwata-kwata sai in gama zagayen gari kwata-kwata ban sai da ruwan nan ba. Saboda matan suna fitowa ne su ce mun matan aure suke fitowa su ce in kai musu ruwa. Ka san ni kuma ba na shiga gidan matan aure da ruwa. To kuma idan kai ba garin ne idan baka shiga gidan mata duk sai in gama yawo na wallahi ban sai da ko jarka ɗaya.
Akwai saboda Allah kai kai haƙuri, shi zama duniya komai daurewa za ka yi aikin kai tafi daidai kai. Yanzu ka tashi ka je ka cika ruwan. Kawai kai ka ji komai. Eh, ka zo ka cika layin ka ya zo ma ba ka ɗauka ba tun ɗaya.
Katafaren kamfanin buga bulo na Alfarma Boutique Mata Mai shine gagara gasar gidan bulo lamba ɗaya da babu kamar sa a duk faɗin garinmu na Mata Mai wajen fitar muku da ingantattun bululluka da kibari ko kuma muhalika ture. Boutique Alfarma Mata Mai kamfanin sarrafa bululluka mallakin hamshakin matashin ɗan kasuwa Bashar ɗan Iliya Mata Mai suna sarrafa muku bululluka ta hanyar amfani da ƙwararrun kuma gogaggun ma'aikatan da suka san makamar aiki. Ana amfani da wadataccen siminti a birginmu, isasshen yashi mai ɗauke da tsaftatacciyar madarar ƙasa mai ƙunshe da tsakuwar da ke ƙara wa gini inganci, sannan da kulawa ta musamman wajen yi masa isasshen ban ruwa. Kamfanin buga bulo na Alfarma Industry Mata Mai suna sarrafa muku bulo samfurin inci 6 da kuma inci 9, interlock na ƙayata gidajen alfarma, daɗin daɗawa kuma har da shaidar burtali suna bugawa. Ina kuke 'yan kwangilolin gwamnati da masu zaman kansu, masu buƙatar gina gidajen alfarma har ma da na gargajiya? Ina masu buƙatar sari ko siyan ɗaiɗai? Kamfanin sarrafa bululluka na Alfarma Boutique Mata Mai ƙarƙashin jagorancin Bashar Ɗan Ille sun kuma ware motoci na musamman don kai muku su cikin 'yanci. Alfarma Boutique kamfanin buga bulo da yake gogayya da kowane gidan bulo wajen inganci da nagarta har ma da alfarma. Boutique Alfarma, hasken rana tafin hannu baya kare shi. Daga kamfani sai ɗori. Za ku iya samun kamfanin buga bulo na Alfarma Boutique a gab da masallacin 'yan Izala yana kallacin titi na ɗan tudu, ko ku tuntuɓi shugaban kamfanin Boutique Alfarma a wannan lambar kamar haka, wato Bashar ɗan Ili. Namu ba irin nasu ba ne ba, sai kun zo muna zaman jiran ku. Siyan nagari dai aka ce mai da kuɗi gida.
Alimentation General Dandidi katafaren kuma tamfatsetsen katafaren alimentation ne ɗaya tilo da babu kamar sa a duk faɗin garinmu na Mata Mai. Ni cikakken ɗan duniya ne, na yi yawace yawace, amma na daɗe ban ga alimentation kamar Alimentation General Dandidi ba, domin su ne suka yi fice wajen kawo muku tsabtatattun kuma nagartattun ingantattun kayan abinci kala daban-daban.
Shinkafa, makaroni, couscous da kuma kayan masarufi. Duba da yanayin yadda azumi ya shigo, Alimentation General Dan Didi suka kuma kawo muku ingantattun kaya domin ƙara lafiya da kuzari ga magidanta. Bugu da ƙari, ta fannin samari da 'yan mata, Alimentation General ba su tsaya nan ba, domin su tare da muku daga daɗin turare, kayan kwalliya, kayan abinci, biskiti na kyautar ango da amarya, shakwala kala daban-daban, kayan shayi, madara, Lipton, Nescafe, Indomie da dai sauransu. Bugu da ƙari, akwai lemuka masu sanya zukatan matasan masoya ko ma'aurata. Kada ku yarda ba ku labari, Alimentation General Dan Didi ɗaya tilo da babu kamarta. Gani ya kori ji.
Albishirinku yan uwana mata da maza da ke garin Mata Mai da ƙauyuka da karkara, ina mai sanar muku da Alimentation Dan Didi General da ke garin Mata Mai, wayanda suka shahara wajen kawo muku kayayyaki na zamani.
Kar ku bari wannan dama ta wuce ku. Yadda azumin nan yake gab da zuwa, to ya kamata mai gida ko saurayi ko budurwa ku zo ka ta fara Alimentation domin ku zo ku kwashi garaɓasa. Suna da sauƙin kaya, kai abin ma sai ka zo ka gani. Wannan aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ka zo, suna da ma'aikata ƙwararru waɗanda suka iya tarbar kwastoma cikin rahusa da kwanciyar hankali.
Gaskiya sun yi fice wajen kawo, masha Allah, kayayyaki kala-kala, gani ya fi ji. Akwai kayayyaki kala-kala gaskiya daban-daban masu inganci, kuma ga rahusa. Gaskiya kaya ne daban-daban wanda ma ni ban taɓa ba ganin su a shaguna sai a nan.
Alimentation General Dan Didi, katafaren alimentation wadda babu kamanta a ƙasar Mata Mai, ita ce ɗaya tilo garin Mata Mai da suka yi fice wajen kawo muku ingantattun kaya na ci da sha da kayan wanka da turare da man shafa da komai da komai. Sun hada da abinci kamo daga shinkafa, maka, kuskus, makarona, taliya, bakin tsuntsuwa, ba abin da ba su hada ba. Gani ya kori a katafaren Alimentation General NDD.
Ta tanadar muku duk abin da mutum yake buƙata. Alimentation General Dan Didi tana da duk abin da mutum yake buƙata, ba ma sai an faɗa ba, daga ka zo idan ka zai nuna maka. Suna da turarurruka ga su masu ƙayatarwa, suna da mai kala na gyaran fata, suna da sabulu masu ƙanshin gaske. Alimentation General Dan Didi sun kawo muku abinci sa launin fatar ka yayi kala, yayi kyau. Sun kawo muku kayayyaki wanda kowa da kowa ya gani zai san an ƙware wurin kawo kaya. Alimentation General Dan Didi ta yi fice wurin kawo muku komai da kuke buƙata. Alimentation General Dan Didi babban katafaren shago ne wanda babu kamarsa a faɗin Mata Mai, sai kun zo.
Gani ya kori.
A zaman ku suke.
Assalamu alaikum masoyan Mata Mai gabaki ɗaya. Sunana Habu Sufyanu, babban manaja na Alimentation General Dan Didi. Alimentation General Dan Didi taku ce kuma tamu ce kuma ta masoya ce gabaki ɗaya.
Alimentation General Dan Didi taku ce kuma tamu ce.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha. Allah, wannan bala'in da ya doso mu, Allah ka kama mana maganin shi. Allah ka kama mana ƙarshen shi. Allah ka kaba mu da iya mu. Allah, Allah ba za mu iya ba. Allah ba za mu iya ba. Wayannan shugabannin namu da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sarakunanmu da malamanmu na addini, Allah ka ƙwarara musu gwiwa wannan da'awan da suka ɗauko, Allah ka ba su ikon idar. Amma wannan labarin ba daɗi. Allah, da mu da iyalanmu, Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu ikon gama da duniya lafiya alfarman shugabanni.
Assalamu alaikum.
A alaikum Bello.
Ko ya kai har yanzu baka gama ba kai wannan ne da kai ba.
Kai dai ka bari, wani abu nake tuna ya dame ni.
Wani abu ya dame ka?
Yayi.
To kai baka da kuɗi ne ko?
Kuɗi fa, mai kuma rashin kuɗi ai mai sauƙi ne wannan, ai an san lokaci ne, amma dai kaga wani Alhaji Suleiman ne ya zo min da wata magana.
Na dinga kai wa matarsa ruwa, wai wata 3 zai yi tafiya, wai zai yi min balas ɗaya. Ruwa wai wata 3 kawai zai yi, ya za in dinga kai ruwa gidan
Zai yi tafiya ina? Garin zai bari?
Wallahi zai je, ko zai je Maraɗi ne yayi wani aiki, ka san ma'aikacin gwamnati ne.
Eh, na sani.
Eh, wai in ya zo zai min balas ɗin.
Da matar zai tafi?
A'a, zai ban matar shi. Ya tafi da matar, wa zai sha ruwan?
A to yanzu misali, kai me ka ce masa?
Gaskiya ni ta ne mai gaskiya ba zan iya ba. Na nuna mai cewa gaskiya gida ba namiji, mace kaɗai ka dinga shiga kana kai ko me kake yi wani ba zai yadda ba. Irin wannan gida yana da hatsari.
Mugun sakarin ni ka haɗa ni da shi.
Kai fa babban shege ne, kai duk inda wani harkar take kai.
Ba wani shege, asusu ne za a mun wata 3 fa. Kai ni ko shekara zai wallahi in kai masa daga baya ya zo ɗau abu na.
Sani ai duk abin da yake ya kasance cewa kai harka ce ta shafi ta mata, ni ai na san halinka. Ba ruwana, ka je ka same shi in ya yadda sai kai, ba ruwana.
Da Allah ka haɗa ni da shi.
A ba ruwana.
Allah ban ba.
Ni a wani abu ya faru a ce ni na haɗa ku.
Kai fatan da kake kenan. To me zai faru?
To ai na san halin.
Kai ne fa wata ya mutu a mun jimilla.
To wannan jimillar da za a maka za ta janyo ma masifa.
Kai kullum masifa kake tsada. Kullum kai ka jaza mun masifa.
Ai matsala gare ka.
Kana aboki na amma.
Ina abokin ka, ai za ka gane. Tunda ai dama kullum sai na faɗa ma.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Fauziya, kika ce kuɗin Haruna mai kanti nawa ne?
Eh, akwai kuɗin shi jika 5 ne.
Jika 5? Sai kuɗin Anti Zile mai kayan miya ko?
Eh, shi jika guda ne.
Jika guda? To. Gashi. Sai mai ruwa da kika min waya kika ce akwai mai ruwa wanda yake kawo miki.
Eh, shi takardar da nake rubuta maka. Bari in shiga in diba, na manta ko na faɗa.
Ok. Ko shiga ki da ko ke kika san lissafin.
Wata ta rasa aurenta sannadin ɗan garuwa. Wata ta yi cikin shege sanadin ɗan garuwa.
Wata Allah kullum sai ka zo ka faɗo wa mutane ba sallama. Kuma duniya ta mun da wanda san me yake damun mu.
Ka gujiya ne ka ɗauka kai ma, kar ka ce na ma ruwa.
Allah, wannan gujiyar ba ta ci yanzu ba. Ka bari kawai na amayan ma da abin da yake ciki na.
Ya ke ji?
Wallahi abokina, ina cikin damuwa.
Damuwa ta mai kenan?
Wata yarinya nake so.
To.
Masifar son yarinyar nan nake, amma iyayenta mugayen masu kwaɗayi ne.
To.
Sun samu wani alaji yana kashe musu kuɗaɗe. Ni kuma yanzu ya kake ganin za a yanzu maganar da ake yi ma gida yake niyyar gina musu. A ba da Allah.
To su wannan iyaye ne dama fa matsalar mutanen nan kenan. Idan ka je mu yanzu iyayen zamani, wai idan mutum ya zo, saurayi ya zo yana da kuɗi, sai a ce a shiga har uwar ɗaka ai soyayya. Amma idan baka da kuɗi, zaure ma kana zance a ringa jifan ka da ana watsa ma ruwa, ana awa kai ake kora, kai ne akuyar ba kowa ba. To yarinya ce wannan.
Ga dai kawai ka bari. Yanzu dai kawai ka bani shawara me ya kamata a yi.
To ka tura ruwa mana. Na baka shawara, ga sana'a nan na ce maka je kai ka dinga tura ruwa.
A ba da Allah. Ya za ka ce wani in je in tura ba?
Yaro ya zan wuta ba ya taka. Ai ba ka tura ruwa ba. Ni inda kake bani mamaki, ga ka dan gidan shugaban kasa. Ai ba ka tura ruwa ba. Ka zauna, in ka zauna inuwa ta baka kuɗi. Ai ba ka tura ruwa ba. In kar ka tura ruwa, amma yanzu ya za a yi, ya kake so a yi?
Gaskiya bin da za a yi, wai ba wani wajen boka da za ka raka ni ko malami?
Boka ko malam? Ka ce mi kafirci. Ka ce mi kafirci kenan.
Boka ko malam, ni raka ka gurin boka mu halaka gaba ɗaya. Ai duk wanda ya je gurin boka ya halaka. Abu ɗaya ne zan iya gaya maka. Kawai ka ɗauke yarinyar nan ka sace ta ku gudu.
Kamar ya in ɗauki yarinya in gudu?
Kana ne ka ce na ce za a ma mutuwa.
In sace ta in gudu da ita?
To kar ka sace ta, bari shi ya aure ta. In baka sace ta ba ya arme ta.
Gaskiya dai abokina ka canza wata shawara kawai. Wannan ba ta yi ba.
To yi kenan, ba ta yi ba. Zauna Alaji ya aure ta. Zauna Alaji ya aure ta. To yi kenan, ni dai gaskiya iya shawarar da zan iya baka kenan, ban gyaɗa da ƙara da yawa. Ga ta ka ɗan ɗiba, na san dai baka ci komai ba. Shi kenan, je ka ci soyayya. Ka ƙoshi da soyayya.
Fauziya! Fauziya!
Na'am. Wai ya kake ta ƙwalla min kira haka, lafiya?
Ba dole in kwala miki kira ba.
Lafiya?
Na ce miki ina son ganin mai kawo miki ruwan.
Ka duba jikina, haɗa da raina duka sai kai. Idan har ba kai masoyina zan rasa raina.
Ki duba jikina, haɗa da raina duka sai ke. Idan har ba ke masoyiya zan rasa raina.
San ka ya zamto min abin da zan ci in zan kwanta. Tunani na kalamanka nake ko ba mu zanta. In ka guje ni za ka hargitsa min ƙwaƙwalwata. Rashi na ganin ka a dab da ni sai makabarta.
Soyayya na bibiyar mutum kallon farko. Idan zuciya ta duba ramin da ta ɗauko, ba ka cire so a jiki na kai in yi maka tarko, dan ba shi da hanyar fita a zuci in ya zauna.
Ciwon ajali baya rigakafi haƙƙunni, amma ko mutuwa ta zo gare ni ina zaune. San ka da ke raina zai sa in yi tunani ne, tamkar babu abin da zai same ni haka ne.
Ba ta biyinki a cikin zuciya kin wuce saura. Taron mata in kina wajen ya zama shara. Kalaman so duk saboda ke zana tsatsara. Ke ce kika zamo silar bugun numfashi na.
Idan yanzu ina a radin Allah kika kai ni yanka shi zan yi.
Za ka iya kashe mutum ne dama?
Ta gudu ma da na je yawon duniya na a banza na je.
Ware caji tun na je oga yau ko
A radin Allah ni ma caji nake so.
Oga, akwai matsala wallahi oga.
A'a, bijimin ne ya ɓata ko?
A radin Allah oga akwai matsala.
Alƙawarin Riga ƙayataccen shiri ne da ya zo da sabon salon da za a jima ba a ga irinsa ba a duniyar fina-finan Hausa. Alƙawarin aure suka yi wa 'ya'yansu tun suna ƙanana, amma bayan sun girma ne kuma labari ya sha bamban.
Wannan yara da yadda jininsu ya gamu, to ina son in haɗa su zumunci mu ya ci gaba. Ya ci gaba, ka ji ko?
Zamani ba. Yaro ka haife shi ba ka haifi halinsa ba.
Ko kuwa kana son ka nuna mun bai isa ba da su?
Kaddara ce ta kawo saurayin ko ƙarar kwana. Bayan ya yi hatsari ne kwakwalwarsa ta manta da kowa. Tunzura da tsabagen kishi da iblisan matasan ƙauyen ya sa bakon saurayin dawowa hayyacinsa. Ɗan ina ne, daga ina yake, sai kun kalla Alƙawarin Riga. Shiri ne mai nisan zango daga kamfanin Nagarta Film Production Mata Mai. Alƙawarin Riga ƙayataccen shiri ne mai cike da sarƙaƙƙiyar soyayya, amana, alƙawari da kuma uwa uba tsaftatacciyar madarar soyayya da babu ruwanta da birni ko ƙauye.
Akwai za a ci fanke.
Kenan wanke fa za mu ci.
Za a ci fanke yau. Ki sauri ki shirya, kar ki makara, mu haɗu da wuri, kin ji ko?
Alƙawarin Riga ya zo da salon burgewa da kuma yadda ake auren gaggawa da kuma auren dole. Razana, rikici, barazana, nishaɗi da kuma ilmantarwa duk a cikin shirin Alƙawarin Riga.
Kumbo, ga ki da iya hora, ga iya tuwo, isa wajen shanu suna je yi barwa suna rahi. To haka ki zai, to madalla, sai an gima fa. To madalla.
Kamfanin da ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri, Nagarta Film Production Mata Mai, zirga-zirga ɗan gaske BBR. Location Manager DJ Aminu. Ci gaban shiri DJ Halifa Samfal. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga mashirin shirin na kuma jajirtaccen producer Aminu Hussaini Jera, directed by Yusuf Abdullahi Gulando. Za ku iya samun wannan ƙayataccen shirin a YouTube channel kamar haka, Aminu Jeran TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin san buɗe muku shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Alƙawarin Riga, kan da kai da baka labari yana nan.
Kina gani na saka raina don Allah ki agaza sanda nake ki zama uwar ‘ya'ya na sarauniya. Ki aminta da ni. Soyayyar ki take min jari. Soyayya ta zama tilas in dai rai da lafiya. Shi so babu kuɗi ko mulki balle ka siya. Wanda ya samu wadda ke sun sa ya riƙe gaskiya. Na yi gamo da wata raina ke sa da ita ne zan tsaya. Komai za ta so don zan mata shi ko da zan siya. Halittar Allah duk wanda ya ƙi ki ya zamo ɗan tsiya. Kan soyayyar ki na yi nisa, karki saka ni in sha wuya. Kin mamaye ko'ina, kin bi jinin jiki da majijiya. La la la, la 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 masoyiya. Ga hannu na ki zana zinariya. Ke na gani na saka raina don Allah ki agaza sanda nake ki zama uwar ‘ya'ya na sarauniya. Ki aminta da ni. Zan yi alfahari in kika aminta da ni. Soyayya ta kurina a kisan da ni. Tarayya ta da ke ta saka an san da ni. Ki min uzuri in mata ki lamani. Daɗi da wuya ni zan so ki kasance da ni. Cutar da take rage ɗaya ce magani. Mai kyan tafiya sannu sannu ki je da ni. Tarayya da ke a ko'ina an san da ni. Da in yi rashin ki gara a ce ma babu ni. Tarihin sanki yasa a ce yau babu ni. Kalmar rabuwar mu ita take rikitar da ni. Nisan da nake a ko da yaushe ki tare da ni. A cikin masoya dan Allah ki sa da ni. Duk wanda ya so ka daure kai masa magani. Soyayya. Ah, ina son ki.
Ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa. A ɗan garuwa matsaloli ke ta yin aukuwa, ke ta yin aukuwa. A ɗan garuwa rigima ce ke ta yin yaɗuwa, ke ta yin yaɗuwa. A ɗan garuwa abubuwa na ta faffaruwa, na ta faffaruwa. A gyara gida, A gyara hali na yin rayuwa, na yin rayuwa. Ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa,